Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gashin kuma kashi na 25. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Malam, ya zan yi? Wallahi raba da dukiyar nan kamar raba da raina ne. Ba zan jure rabuwa da su ba, domin na yi sabo da su. Matata da Bilal sun saba da jin daɗi. Ba na tunanin za su jure akasin haka. Mafita ɗaya ce, ita ce in hura musu wutar barin garin nan. Kuma idan sun tafi ba za su ƙara dawowa ba. Idan ma za su dawo, to ba nan kusa ba. Don haka sai ka yi ƙoƙarin cire kasanka daga dukiyar, yadda ko da kasuwa ta tashi, ɗan koli ya ci riba. Malam, ka yi haka kawai, na amince. Nawa ne kuɗin aikin? Ka san bana ciniki da kai, domin kana yi min biya mai kyau. Amma ina son wannan karan in je aikin haji. In dan wannan ne, ka sa a ranka hajin bana da kai za a yi, kuma duk da haka zan ba da wani abu. Sai ya sa hannu a aljihu ya ciro bandar ɗin kuɗi guda uku, wanda suka tashi 300,000. Ya dire masa a gabansa yana ƙara zuba masa godiya. Malam ya sallame shi tare da bashi tabbacin aiki kamar an yi an gama. Da ƙwarin gwiwa Abba ya baro gidan malam ya nufi kasuwa cike da samun nutsuwa. Nan da nan ya dinga fidda gumi, alamar jininsa da ya hau yana ƙoƙarin sauka. Sai ajiyar zuciya yake saki lokaci zuwa lokaci. Sai ya fara tunanin zare wasu manyan kuɗaɗe da kuma ɓoye wasu takardun gidaje da ya siya da yin yagi rabansa kar ya tashi a zero. Abdul. Hotel ɗin da su mami suka sauka nan suka nufa. Suna isa suka sa aka kawo musu abinci. Sai da suka ƙoshi tukuna kafin suka fara tunanin mafita. Ya Sabitu ya ce, ni a ganina mu koma ƙasarmu domin mu yi wa Abdul magani. Idan ya ji sauƙi sai mu da a yi duk wacce za a yi akan batun dukiyarsu. Eh yaya, ni ma na yi tunanin haka. Mu ba shi ƙofa mu ga iyaka gudun ruwansa. Ko yanzu ai mun kaɗa masa hanta. Cewar Aliyu. Rahama ta nisa tana cewa, amma fa ni ina tsoron kar ya zo ya ƙara jifan mu da wani asirin. Don wallahi na tsorata da al'amarin Amani. Ka ga fa shekara da shekaru na shafe cikin ciwo. Ga Abdul ma bai bashi ba. Dan na tabbatar wannan makantar ba na Allah da Annabi ba ne. Haba yaya Rahama, ya kike karaya ne kamar baki da tauhidi? Kin manta Allah ne ya ɗoro miki ciwon? Idan ma Ammani shine ya sanadi, to Allah ne ya bashi dama domin ya gwada imaninki da nashi. Amma da bai so hakan ba, ko yawo zai yi tsirara saboda tsafi, ba abin da zai same ki. Don haka ba gudu ba ja da baya, idan mun koma za mu dawo don mu amsar muku haƙƙinku. Cewar Aliyu. Sai a lokacin Maimuna ta yi magana, ta ce, to ai alkadarinsa ya riga ya karye, don haka ki kwantar da hankalinki Rahama. Insha Allah kun fi ƙarfinsa, ba zai sake samun sa'a a kanku ba. Na kasa fahimtar maganganunku. Don Allah ku warware mini zare da abawa, duk kun ruɗa ni. Mami, ke kaɗai na gane muryarki. Kuma wace ƙasa kuke magana za mu je? Cewar Abdul da yake ta ware ido kuma ba ganin komai yake ba. Aliyu ya taso daga inda yake zaune ya dafa masa kafaɗa. Ni suna na Aliyu, ƙanin mahaifiyarka. Sai yaya Sabitu, shine babban yayanmu. Sai matarsa Anti Maimuna. Sauran bayani kuma idan mun koma gida za ka ji su daki-daki. Ya Sabitu, yanzu me ya mafita ga Abdul? Bai da biza, ya za mu yi? Ya ƙare magana ga Sabitu. Ya nisa, ya ce samun jirgin da zai kai mu Yola ba zai mana wahala ba, tunda muna da kawu Barde, ƙanin Inna, da yake aiki a wannan fannin. Don haka ka siya mana tiket ta hannunsa online, kai masa bayanin Abdul, sai a saka shi a cikin nau'in mara lafiya. Idan mun je Yola za mu ƙarasa ƙasanmu a mota. Hakan ma ya yi, bari yanzu na kira shi, don gaskiya ba na son mu ƙara kwana a garin nan, duk da akwai gajiya a jikinmu. Cewar Aliyu. Mami ma ta ce gara su tafi don hankalinta a tashe yake ganin Abdul a cikin wannan halin. A cikin awa 2 Aliyu ya samar masa tikiti, wanda jirginsa zai tashi ƙarfe 4 na yamma. Haka suka zauna har lokaci ya gabato, suka sallami hotel suka samu taxi da ta wuce da su filin jirgi. Ƙarfe 4 da mintuna jirginsu ya tashi zuwa Adamawa. Ko da suka isa, hotel suka fara kama suka kwana a nan. Gari na wayewa, Aliyu ya samar musu mota direct har ƙasarsu. Humaira. Kwana na 3 a gidan gyaran hali, na ƙara gane Allah ɗaya ne, domin na tabbatar da ina cikin gashin kuma wanda ni na jawo kaina. Da a ce ban sha magungunan nan a baya ba, da tabbas ƙila abubuwa za su min sauƙi. Yanzu na gane ba a taɓa yin gyara da ɓarna. Da na kusanci Allah a wancan lokacin, da tabbas na samu waraka daga ƙaddarar da ke bibiyata. Duk wanda ya gani kafin kwana 3 a yau, Ya sake gani na, sai ya ce ƙila mai kama da ni ce, amma ba ni ba. Domin gaba ɗaya halittata ta sauya. Idanuwa na sun farfito waje, na yi wata muguwar rama da jijiyoyi suka bayyana raɗa-raɗa a jikina. Ga hanci na ya yi siriri, na yi wani irin haske na rashin lafiya. Leɓe na kuwa sun bushe sosai, har ɓawo suke yi ina ɓarewa. Ga ɗan taɓin hankalin da nake samu na wucin gadi. Wani lokacin nakan rasa ina na dosa, rasa inda hankalina yake, ko an yi min magana bana fahimta. Wani lokacin kuma sai na dawo daidai, na ci gaba da kallon 'yan uwana da suke cikin hali irin nawa. Wani lokacin kuma kuka ne abincina, domin yinsa nake ina birgima ka shirɓan kamar an yi mini mutuwa. Sallah kuwa sai dai na rama su a lokacin da hankalina ya dawo jikina. Wannan hali da nake ciki duk na rashin shan syrup ne da na daina. Duk da ana ba mu wasu magunguna da muke sha su maye mana gurbin waɗanda muke sha suna gurɓata mana lissafi. Har wani ake bani na dare wanda nake samun bacci mai kyau. Sai dai kuma idan gari ya waye ko ina son yin bacci babu hali, domin ido na bushewa yake yi. Sai kuma son shan maganin syrup ɗin ya bijiro min. Wanda idan hakan ya taso min, in ban sha ba, shine nake shiga tashin hankali har nake zautuwar wucin gadi. Babu abin da muka rasa a cikin gidan nan, domin ana ba mu kula da ta kamata. Abincinmu da ruwan shanmu duk masu tsafta ne, ga wajen kwananmu kullum ana tsaftace mana, domin akwai ma'aikata birjik. Hakika wannan gida, gidan samun gata ne. Sai dai ƙalubalen da muke fuskanta na rashin kayan mayen da muka saba sha, wanda hakan yake sa mu cikin wani hali. Amma kullum ma'aikatan wajen suna ƙara mana ƙarfin gwiwa da ba mu tabbacin akwai lokacin da za mu yi alfahari da zuwan mu gidan. Don jiya da na tambayi Baba Kaltuma yaushe ne ranar Lahadi, ta sanar da ni washe gari, wato yau. Haka na waye gari cikin farin ciki sosai, domin har ɗaukin ganin Umma nake. Ƙila in na ganta zan samu sassauci daga yanayin da nake ciki. Allah Allah nake na ji an zo kirana na je na gansu. Sai dai har wajen azahar bata zo ba. Sai hakan ya sa na damu, na fara tunanin dalilin da ya sa bata zo ba. Sai na yanke ƙila ko baba ne ya hana ta fita. Ina zaune a baranda ina shan iska tare da saƙa da warwara. Sai ga Baba Kaltuma ta zo ta tsaya a kaina tana cewa tashi mu je, mamanki ta zo tana can babban ofishi tana jiranki. A zabure na miƙe ina dariya, na bi bayanta ba tare da na ce komai ba, har muka isa babban falo, muka ratsa ta wani ƙofa, muka isa ofis ɗin. Ina ganin Inna Amina na ruga na faɗa jikinta, ina nuna tsantsar murnata. Ita ma ta rungume ni, kafin daga bisani ta sake ni, ta ɗago ni tare da zaunar da ni akan kujera mai fuskantar ta. Ta shiga bina da kallo kamar wacce ta warke cutar makanta. Ga tsantsar tausayi da nake gani a fuskarta. Ta ce, Humaira, ciwo kika yi ne haka? Kin ga yadda kika lalace kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe gwara da yayi Saude bata zo ba. Na tabbatar da ta ganki a haka tabbas sai hawan jininta ya tashi. Me yake damun ki ne haka? Hawaye ciko min ido, na sinne kaina ina wasa da yatsuna. Kamar ba zan yi magana ba, amma yadda nake jin idonta yana yawo a kaina tsabar kallon da take min. Ya sa na ɗan ɗago da kaina ina cewa babu abin da yake damuna sama da halin da na jefa kaina na shaye-shaye. Dalilin na daina sha shine ne wannan raman. Dan ma suna bani magani da daddare yana sa na bacci. Wallahi mutanen nan suna matuƙar ƙoƙarin su. Sai dai kin san komai sai a hankali zai bar jikina har na dawo daidai. Allah ya yi miki Humaira, ya baki lafiya mai ɗorewa. Yaya Saude ta ce na gaishe ki, babanku ya hana ta fitowa. Amma ta ce insha Allahu mako mai zuwa za ta zo ta duba ki. Allah sarki Umma, ina amsawa. Ni ma in kin je ki gaishe ta, kuma dan Allah in na karki faɗa mata halin da kika gani, dan na san Umma da saka abu a zuciya. Ina kuwa zan faɗa mata, ai na fi ki sanin wace ce ya Saude. Amma inna Bilal ya zo nema na kuwa? Zancen Bilal ba daɗi Humaira. In na gaya miki ranki ne zai ɓaci, amma tabbas ya zo. Inna aini babu wani abu da zan ji daga Bilal ya ɗaga min hankali, domin na san halinsa, kuma na tabbatar ƙila ma saki na zai yi. Don haka ni ma ina farin ciki da hakan idan har ta faru, don na gama zaman aure da shi. Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi, kuma ya zo ya kawo miki kayanki tare da takardar saki. Murmushin takaici ne ina girgiza kai, don na san za a rina. Ido na ya kawo ƙwalla, wanda ba zan ce na farin ciki ba ne ko na baƙin ciki. Dama abin da nake nema kenan ya sake ni. Sai dai damuwata, yadda ya maida ni ƙaramar bazawara cikin ƙanƙanin lokaci. Amma ya zan yi da ƙaddara ta, haka Allah ya tsara min. Sai na share hawayena, cikin dakiya na ce Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi a gare ni. Inna ta amsa da amin, ta miƙe tana cewa Humaira ni zan tafi.
Idan kina so a kawo miki kayanki sai ki faɗa min, sati mai zuwa sai a kawo miki. Kuma akwai kuɗi idan kina buƙata, don mun gansa a cikin kayanki. Inna panties da brazier da always kaɗai nake buƙata. Kaya kuma a ba su sai nan gaba. Tunda wannan uniform ɗin da shi muke yi ne, an ba mu kala bibbiyu. Idan na jikinmu ya datti sai mu sauya mu wanke su. Sai babban hijabi na sallah. Duk da akwai a masallaci, amma na fi son na yi amfani da nawa. To ba damuwa, insha Allahu za a kawo miki. Allah ya shiga lamarin ki Humaira, ya kawo miki ƙarshen duk wannan wahala. Na amsa da amin. Kana na fito na bi bayanta. Akan ido na tabbata har zuwa babban gate kafin na juya na koma ciki ina jin farin ciki a raina. Duk da ba Umma ce ta zo ba, amma ganin Inna Amina ya samar min da nutsuwa. Inna Amina na isa gida ta tarar mijinta ya dawo daga tafiya. Dama Abuja yake aiki, sai bayan sati 3 ko 4 yake dawowa, ya mata sati 1 ya koma. Ta yi zaton ma ba zai zo ba wannan makon, ganin ranar Juma'a yake zuwa duk sanda zai zo. Ta isa falonsa fuska cike da murna ganinsa. Ta yi masa sannu da zuwa, sai kuma ta zauna tana cewa Abban Husna, ashe za ka zo. Wallahi na zaton sai sati mai zuwa zan ganka. Ɗazu na kira don na sanar maka zan fita, sai kuma baka ɗauka ba. Sai na tura maka saƙo, ashe ma kana hanya. Dama surprise zan miki, shi yasa ban faɗa miki zan zo ba. Na ga text ɗinki lokacin muna jirgi. Ina kika je? Kamar ba za ta faɗa masa gaskiya ba, sai kuma ta ga ya dace ta faɗa masa, tunda ya san yadda lamuran gidan su Saudan suke tafiya. Ta nisa ta soma bashi labari tiryan tiryan, har kawo yau da ta je wajen Humaira ba ta ɓoye masa komai ba. Mamaki ya cika Ismail. Ya kalli ta yana cewa to Allah ya kyauta, amma abu bai yi daɗi ba. Musa da Hajji duk su ne suka jefa yarinya na a cikin wannan rayuwa. San ba mutanen kirki ba ne wallahi, suna da son kansu. Yarinya ƙarama sun mai da ita ƙaramar bazawara, ga kuma shaye-shaye. Insha Allahu sai Allah ya saka mata. Wallahi abin da babu daɗi, sai dai Allah ya kyauta na gaba. Ismail ya amsa da amin, ransa da a ɓace. Ya nisa yana duban Amina. Ya ce, ni fa labarin da kika bani yanzu ya karya min zuciya. Gaskiya Musa bai da hali mai kyau da za a haɗa zuri'a da shi. Me kake nufi da wannan maganar kuma? Ina nufin gaskiya Yusuf ba zai auri Hafsa ba. Don ba mu san irin zuri'a da za su haifo mana ba. Kuma Yusuf amana ne a hannuna ta rasuwar iyayenmu. Ni ke kula da komai nasa. Don haka ba zan bari ina kallo ya auro mugun iri ba, a je a samu matsala. Ismail, ka fito fili ka ce yaya Saude ita ce mugun irin ko kuma ni. Ko ka manta yaya ta ce da za ka zo da wannan maganar? Uwa ɗaya uba ɗaya nake da yaya Saude. Kuma in Musa bai da hali mai kyau, ita ai tana da halin ƙwarai. Ka ce dai kawai kana da wani dalilin ka na ƙin auren, shi yasa ka biyo min ta nan. Ni ban da wani dalili da ya wuce wannan. Wallahi Yusuf ba zai auri Hafsa ba, don mahaifinta bai da hali mai kyau. Kuma ai na san Saudan ce uwarta. Don haka idan yarinya bata gado ta a hali ba, to za ta iya gadon ubanta. Kuma jini ai ya fi ruwa kauri. Na riga na gama magana, kuma an jima nan zan je na same shi da magana janye auren. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan kai min haka baka kyauta min ba Ismail. Ka tozarta ni ka wulaƙanta ‘yar uwata. Kuma akan wannan wallahi zan iya rabuwa da kai. Don wannan ai cin fuska ne za ka yi min. Duk abin da za ki faɗa wallahi sai dai ki faɗa. Amma ba zan yarda Yusuf ya auri jinin Musa ba. Yana gama faɗin haka ya wuce toilet ɗinsa ya watsa ruwa. Da kallo Inna Amina ta bishi ranta a matuƙar ɓace. Sai yanzu ta gano ta yi suɓud da baka. Ba komai ne mace ke kwashewa ta faɗa mijinta na matsalolin ‘yan uwanta ba. Domin wata rana da wannan magana da ta faɗa masa, da ita zai yi amfani ya riƙa yaɓa mata magana in sun yi faɗa, ko kuma ya dinga yanke mata hukunci da haka. Don haka mata yana da kyau ku gane sirrin ‘yan uwanku, ku riƙa ɓoye shi. Ba komai ba ne daɗin hira zai sa ki riƙa barin zance ki faɗa wa miji. Abu mai daɗi shine ake faɗa, amma mara daɗi ƙunshe shi ake a zuciya. Ko da saɓani kika samu da ‘yan uwanki, ki danne a zuciyarki. Dan idan kika faɗa mijinki, to ya samu gaɓar da zai miki wulaƙanci da ita kenan ya faɗa miki magana. Ko kuma ya riƙa kallon ‘yan uwanki da ƙasƙanci ya raina su. Don haka sai a yi hattara. Inna Amina kuka ta yi sosai, ranta ya ɓaci matuƙa. Ta miƙe ta bar ɗakin. Ta shiga hango yadda Saude za ta ɗauki lamarin da yadda za ta shiga damuwa. Ta dinga cizon yatsa da dana sanin ba Ismail labarin da ta yi yanzu. Haka ta yi na a gida su kuku kamar mara lafiya. Don ko ta gama yanke yi masa yaji inda ya ce ba za a yi auren ba. Hatta auren nasu ma sai ya yi rawa. Kamar yadda Ismail ya yi aniya, hakan ce ta faru. Dan ya samu Yusuf sun tattauna akan magana. Inda yake ce masa, Yusuf, ka san kaf duniya babu wanda zai so ka sama da ni, ni da nake ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya.
Ba ni da kamar ka, kai ma kuma baka da kamata. Sai Yusra ƙanwarmu da ke aure a Kano, kuma ita ma tana cikin nutsuwa, don ba ta da matsala da mijinta. To kai ma haka nake maka fatan samun mace ta gari, wacce za ku samu nutsuwa ba damuwar komai, kamar yadda nake zaune da matata cikin salama. Da hakan yasa na yanke shawarar ka haƙura da auren Hafsa, saboda ubanta ba mutumin kirki ba ne. Duk da Saude tana da hali mai kyau, amma mijinta ya ja ba za mu iya haɗa zuri'a da su ba. Ka yi haƙuri, Allah zai baka wacce ta fita. Na san ai ka san irin mugunta da suka yi wa ‘'yar ɗan uwansu ko? Kana da labarin komai. To kana ganin in za su yi wa nasu, wani bare zai tsallake ne? Wannan shine kawai dalilina. Yusuf ya jinjina lamarin yana jimanta a kansa, da yana matuƙar ƙauna Hafsa. Sai dai ba zai ja umarnin yayansa ba, da ya zame masa jinin jikinsa. Shi yake hidima da shi, yake masa komai. Don haka ya ɗago idanunsa da suka sauya kala zuwa ja, kafin ya ce zan bi duk umarnin da ka gindaya min, don na san ba za ka taɓa cutar da ni ba. Don haka na janye daga neman Hafsa har Allah ya kawo mini wacce ta fita. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Amin Yusuf. Yadda kake min biyayya Allah ya baka ‘'ya'yan da za su yi maka biyayya haka, ya kuma albarkaci rayuwarka. Ka fara shiri, domin nan da kwanaki za ka tafi Malaysia ka ƙaro karatu. Yusuf ya amsa da amin yana goge hawaye da suka sako masa a kunci tare da sakin murmushi, saboda yana matuƙar son ya fita waje ya karatu, amma yayansa ya ƙi yadda saboda yadda wasu yaran suke gurɓata tarbiyyarsu, su dawo ba karatun. Amma saboda ya kwantar wa Yusuf ɗin hankali, ya sa yanke shawarar tura shi can, ya je ya yi karatun masters ɗinsa. Ya tabbatar hakan zai sanyaya masa rai a kan raba shi da ya da Hafsa. Yusuf ya ji matuƙar daɗi, duk da yana son Hafsa, amma wannan damar ba zai yi wasa da ita ba. Zai je ya karatunsa, don ya san tabbas Allah zai zaɓa masa mafi alkhairi. Dama kuma ya san duk abin da ke faruwa a gidansa Hafsan, wanda shi ma yana jin takaicin abin da ake wa Humaira. Duk da yana ƙaunar Hafsa, amma zai haƙura da ita ya bi umarnin yayansa, don ya san ya hango masa abin da shi bai hango ba. A haka suka rabu, Ismail ya fita a motarsa zuwa wajen wani abokinsa. Bayan sallar magariba ne Ismail ya isa gidan sa Hafsa, ya aika aka kira masa baba, ya fito. Yana ganin Ismail ne ya ƙarasa wajensa, ya tsaya ya miƙa masa hannu suka yi musabiha. Cikin fara'a ya ce, ashe ka shigo gari, to ya hanya, ya ka sami iyalin? Lafiya lau, alhamdulillah, kai ma ya naka iyalin? Duk suna nan lafiya. Na san dai akan batun tsaye da magana auren nan ne ko? Amma kuma da ka sanar da Amina ta sanar da Saude, ai sai ta faɗa min, sai na faɗi ranar da za ku zo. Lokacin ni ma na sanar da waɗanda za mu karɓi kuɗin auren. Sai da Ismail ya gama sauraron Musa, sannan cikin daki ya ce, ai malam batun auren nan sai a hankali. Don kuwa wani abu ne ya taso mana babba, shi yasa na ce bari na zo na sanar da ku da sauri don mu ba da haƙuri. Ban fahimce ka ba Ismail, wani haƙuri kuma? To dama Yusuf ya samu wani ci gaba ne da zai ƙaro karatu a ƙasar waje, kuma hakan zai ɗauki lokaci, shi yasa na ce za mu janye daga maganar neman auren Hafsa, idan ta samu miji ta yi aure, amma Yusuf ba zai yi aure yanzu ba, sai nan gaba. Haba Ismail, wannan ai zancen banza ne. Ni za ka ciwo mutunci ka watsa min ƙasa a ido? Kai saboda Allah ba za ka duba zumunci ba? Matarka fa ƙanwar matata ce, uwa ɗaya uba ɗaya suke. Kan me za ka zo da wannan magana? Saboda ka raina min hankali? Ko dan ka gani talaka ne, shi yasa za ka wulaƙanta ni? To ka je kai da Allah, Allah ya isa ban yafe maka ba da yaudarar da kai mana. Yarinya kusan shekara nawa tana jiran wannan yaro, ta ƙi kula kowa? Ni da kaina na hana ta sauraron samari, saboda mun tsaida magana. Sai yanzu ne zaka zo ka karanta mu wani ƙabili da ba'adi? Haƙuri za ka yi, kuma zumuncin na duba, shi yasa ma na zo na faɗa maka gaskiya. Dan ba zan bari damar da Yusuf ya samu ta kubuce masa ba. Hafsa dai Allah ya bata wanda ya fi shi. Ai ko baka faɗa ba, insha Allahu sai Allah ya ba Hafsa miji wanda ya fi Yusuf nagarta. Kuma Allah ya isa, mutumin banza mutumin wofi, ƙananan mutane kawai. Baba ya ci gaba da zaginsa yana surfa masa masifa, har hakan ya jawo hankalin mutane. Ganin haka ya sa Ismail ya wuce abinsa ya bar baba yana ta sababi. Ya san dama za a rina, dan baba ba mutumin arziki ba ne. Ya ji daɗi ma da Allah ya kawo hanyar rabuwar Yusuf da Hafsat ɗin cikin ruwan sanyi. Don wallahi ba zai taɓa yarda ya aure ta ba. Baba ya wuce gida yana ta masifa tare da bal da duk abin da ya ci karo da shi. Wanda ya sa Umma ta fito tana tambayar lafiya, kaka ma ta leƙo tare da Inna Hajo. Nan baba ya so ma faɗa masa yadda suka yi da Ismail, ya ɗora da faɗin bai dubi ƙarfin zumunci ba, ya zo mani da wannan magana. Allah ya isa, kuma yadda suka yi mana insha Allahu sai an yi wa ‘yarsu, matsiyatan mutane. Umma ko tana tsaye, ƙirjinta sai bugawa yake. Ta yi matuƙar girgiza da magana.
Bata taɓa zaton haka daga wajen su Ismail ba. Ta tabbatar yanzu haka ya samu saɓani da Amina, don ta san ba za ta mara masa baya akan hakan ba. Inna lillahi kawai take ambata, tana jin kanta yana sara mata. Cikin dakiya ta ce, abin da ka shuka dai shi kake girba, Musa. Ko ka mance haƙƙin marainiya Humaira da kuka ci, kuka dinga zaluntar ta? Kuna tunanin Allah zai bar ku ne? To dama akwai ranar ƙin dillanci. Gashi nan ba a je ko ina ba, kun fara gani. Tabbas fasa auren ‘yata ya ɓata min rai. Amma idan na tuna da fasa ne kaɗai aka yi, ba wai an ɗaura auren ba ne ya mayar da ita ƙaramar bazawara, kamar yadda dai aka mai da Humaira, sai na ji nutsuwa da ƙaddara ta zo mana kaɗan. Kuma Allah ya ƙaddara Yusuf ba mijin Hafsa ba ne. Insha Allah Allah zai bata nagari. Tana gama faɗa hakan ta wuce cikin ɗaki tare da sakin kuka mara sauti, domin tabbas abin ya bugi zuciyarta. Ƙwarai kuwa, wannan haƙƙi ne ke bibiyar su. Sai dai irin wannan dama takan faɗa akan wanda bai ji ba bai gani ba. Yanzu dai baba shi ya aikata wannan, amma abin yana nema ya ƙare akan ‘yarsa, wadda ita babu ruwanta. Allah sarki. To Allah ya sa hakan ne fa alkhairi. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.